Ma'aunin hauhawar farashin kayan masarufi a Najeriya dai ya ƙaru zuwa kashi 33.69 cikin ɗari a watan Afrilu, daga kashi 33.20 cikin ɗari a watan Maris. Bisa wannan, mun tambayi wasu mazauna Abuja a Najeriya, shin nawa ne suke gani ya kamata a riƙa biyan ma'aikata a matsayin albashi mafi ƙaranci? Ga abin da suke cewa.
Gaskiya a yanzu yanda komai ya tsadan nan, ni dai is my own, ya kamata a ci ƙarancin albashi a Najeriya ya zamanto 150, 150 kenan, 50, saboda shine daidai ƙarancin albashi, musamman ma mutumin da yake da iyali. A taƙaice dai zai iya sayan rabin buhun shinkafa, saboda yanzu buhun shinkafa yana neman wajen 40,000 ne a wanda na sani. Sannan zai iya siyan kamar indomi, musamman in yana da yara, saboda za su iya tafiya makaranta. Sannan zai iya siyan man gyaɗa. Man gyaɗa shi kaɗai zai iya siyan kamar na 15,000 a tunanina kenan. Kayan magi zai iya siyan kamar na 20 ya ajiye a cikin gidan shi. Sauran kuma kuɗin zai iya ajiyewa a matsayin transport ɗin mota.
Yanzu ana sai da buhun shinkafa, dawa, masara naira 80,000, kuma kai kana bashi naira 60,000. Naira 60,000 ɗin nan, kada ka manta fa, in ka bashi ba shinkafar kawai zai je siya ba, ya zo a dafa ta haka nan a ci. Kuma da mi zai biya kuɗin mota transport ya zo maka ofis? Gwamnati ta duba ta yi ƙoƙari, su ma al'umma ma'aikatan su duba su tausaya ma Najeriya, a ba su naira 100,000.
Gaskiya kuɗin da ya kamata gwamnati ta baiwa talakanta da yake taya ta aiki, aƙalla ya kamata ta bashi kama ni a ni ta bashi kama 350,000. Domin wannan 350,000 ɗin ba a san mata ina zai fara ba, amma ƙaranci kenan, ba don komai ba sai da yanayin rayuwar da aka jefa mutane a ciki. Mutane sun haɗa cikin wani garari na rayuwa. Ma'aikaci zai fito daga ƙauye ya shigo cikin gari ya aiki, amma kuɗin mota ɗin da zai kashe, in ka tara abin da ake biya tsakanin kuɗin mota da kuma kuɗin salaransa, to kaɗan ne a cikin albashinsa zai rage masa. So kaga zai fara da kuɗin makarantar yara, zai fara da kuɗin abincin da zai ci, zai fara da abubuwa dai ga na rayuwa masu yawan gaske wanda ba sai an tsaya an lissafa su daki-daki ba tunda ba mu da lokaci.
Na ɗaya, maganan albashin da kuke magana da cewa inda suke so a kai shi wai 100,000 ko me, waɗanda ba su aiki fa a duba ma ɓangaren su. Tunda cikin kashi 100, kashi 5 ne ke karɓar albashi a Najeriya, kashi 95 ba ma'aikata ba ne, self employee ne, mutane ne da suke fita, idan Allah ya ba su su kai gida, idan ba su samu ba su koma a haka aje a yi manage. Na biyu kuma, wannan albashin ma idan aka mai da shi inda aka ce ai talakan Najeriya na kashi 95 za su sake shan wahala, tunda abinci yanzu local rice ya riga ya je 2,000 da wani abu mudu ɗaya. Komi ya tashi. Talaka yanzu idan aka kara kuɗin nan, gwamnati bai iya biya ba, sai a je a sake daga mai. Wahala ya karu, abinci kuma ya ƙara tashi, mutane su sha wahala.
To, ni dai abin da nake ƙoƙari in ba gwamnati shawara, ba ma albashin kadai ba ne damuwan ai. Saboda yanzu inda za ka kara ma ma'aikacin gwamnati kuɗi ya kai, yanzu yana ganin an nawa ake biyan su, ya kai wajen 60,000 ko 70,000 ko kuɗin da suke ɗauka. To sai ka je ka bashi 100,000, na daidai babu kwanciyar hankali. Na biyu kuma babu abinci, abincin da ake da shi ya yi karanci. Saboda haka kuɗin da za ka bashi, in ka bashi yanzu akalla duk ma'aikatan nan duka ba cikin gari suke zama ba. Idan ka lissafa ma'aikata kashi 10, kashi 9 duk waje suke, ba su zama cikin gari. Kuma baka da ma'aikacin da zai taso misali ma daga Gwagwalada, daga Kaduna Road, daga Kubwa, ya taso daga gida ya taho cikin gari ya zo ofis nashi, zuwa da komawa bai kashe 2,500 zuwa 3,000 ba highest. Idan yanzu ka ɗauki naira dubu, misali in kai lissafi kullum kai ma'aikaci kana kashe 2,500, kana ka je ka dawo 2005, a wata nawa zai baka? In ka diba salarin ka ya tafi auren, to ina za ka samu kuɗin da za ka ci abinci? Ina za ka samu abin da za ka biya kuɗin makarantar yaranka?